Wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 2 da ya bayyana ya faranta wa al'ummar musulmai rai.
Ni fa babu abin da na fi so a duniya kamar in ci a ci ni.
Bidiyon da ya nuna yadda wani shahararren yaɗa bidiyon batsa wanda ake kiransa da suna Yahaya Y America ya ci duka a hannun wasu mutane tare da
Wannan baɗala da nake. Ku yi haƙuri dan Allah.
Gani ya hau wanda
umartarsa da ya je ya goge dukkan bidiyon batsa da ya yaɗa. A farkon bidiyon an gan shi lokacin da yake kalamansa na batsa, yayin da aka biyo baya da lokacin da yake cin duka yana ikirar da laifinsa tare da neman yafiya.
Ni fa babu abin da na fi so a duniya kamar in ci a ci ni. Babu abin da na fi so kamar wannan.
Ya ukura kai ne.
Ni ne Yahaya ya ukura. Ni
Ya faɗa mana, eh, ni na daina wannan abu.
Faɗi, ai an sani.
ne Yahaya mai TikTok.
Ga ma bidiyon ba. Ga ma bidiyon, ga ma bidiyon.
Ni ne Yahaya mai TikTok na. Ni ne Yahaya mai TikTok.
Hawa TikTok ne kamata ya baku.
Eh, ai gashi na ina kai TikTok, ina kai. Ni ne Yahaya. Ni ne Yahaya wanda yake TikTok, wanda yake TikTok, na daina TikTok dan Allah ku yi haƙuri.
Na daina yin wannan iskanci.
Dan Allah. Na daina yin wannan iskanci.
Na daina yin wannan baɗalar da muke yi a wannan.
Na daina duk wannan, ba ma goyon ba, na daina yin wannan badala, na daina yi.
Mu ƴan uwan shi ba ma goyon bayan Ba ma son.
Na daina yin badala, na daina yin badala.
Ba ruwan mu da wannan abin da yake yi. Idan ba zai daina ba ga mataki muna ɗauka kan daga yau.
Na daina yin wannan badala. Na daina yin wannan badala da nake.
Yi posting mu gani ya hau wanda ke yin TikTok ya mana shaida.
Ku yi haƙuri dan Allah. Gashi nan, gashi nan da yi bidiyon gashi nan. Gashi nan to ai sai na yi saving zan yi posting yana yi.
To da bidiyo.
Gashi nan.
Yi kwabarin ne shi. Kutumar ubanka ce ka. Kutumar
Jiya yayi live, ina jin shi. Wallahi ina jin shi.
To kamar shi ni na saka kawai yaya.
Ni ina jin shi yayi live.
Kawo.
Ni ina jin shi.
Ina so yau na rantse da Allah ni ina neman kuɗi.
Ah, ina jin shi.
Abin da zan fito ma wallahi ina da shi.
Wallahi ina jin shi. Duk abun da ya yake yi ina jin shi.
Sauko kasa, muna magana kana kan kujera. Sauko kasa. Sauko kasa, zo ka bare shi.
Get down, get down. Get down.
Get down.
Get down, my friend. Get down.
Don ubanka.
Get down. Haba.
Wayo Allah na.
Kar ta yi, kar ta yi.
Wayo jikina.
Kar ta ma yi, mu ba ma son ta yi haƙuri.
Yi mishi bidiyo da uban shi sauran uwan shi Ina da haƙƙi a kanka.
Ba, ai bidiyo nake mai, ba na buƙatan ta yi haƙuri.
Ina da filin muna wannan irin cin mutunci ne wannan kake mana.
Sai ka fito da bidiyo ka ce kai ba abin da kake so sai iskanci sai wannan, fi sabilillahi.
Saboda su san mun fita. Su san mun fita, kai mai bidiyo mu sa shi.
Mun fita ne.
San mu mun fita.
Mu mun fita haƙƙinka.
Ƙarya kake yi. Kai ni ba ni na saka ba, kamar shi. Ban saka ba ya girme ka ba. Wan kama mari ya kaskanta ka kai ba.
Ni zan mare shi. Ni zan mare shi.
Kauce sadiq.
Ni zan mare shi. Ni zan mare shi.
Ya muke ciki da kai?
Za ka ci gaba da yi?
Ya muke ciki?
Za ka ci gaba da yi?
Ya muke ciki da kai? Ya muke ciki?
Kullun gaya ma abin da kullun gaya ma ka daina.
Ka ɗau mana bidiyon shi.
Bidiyo nake mai.
Za ka ci gaba da yi?
Bidiyo nake mai.
Ba kai ba zan mare ka.
Hakuri dan Allah. Ya haƙuri dan
Bidiyo nake mai ni.
Za ka ci gaba da yi? Za ka ci gaba da yi?
Za ka ci gaba da yi.
Za ka ci gaba? A yi ma magana ka dinga rashin mutunci.
Ana ma magana.
Ana magana kana rashin mutunci. Ka ɗau bidiyon mu tura wa mutane, mu mun fita wallahi.
Ci gaba da yi.
Mu yaran ya yi samun mu yaran ya ukura.
Bidiyo mu mun fita. Mu mun fita. Mun fita.
Wannan ɗan iskan ba da yawun mu yake yi ba da yawun mu ba, mu a matsayin mu na yan uwan shi wanda haƙƙin mu ne.
Ba da yawun mu yake yi. Duk wani iskanci. Wallahi.
Ni ma na yi kama, na ma yi kama da
Wallahi.
Matsayin mu na yan uwan shi mun fita.
Mun fita ƙin shi.
Mun fita haƙƙinka don kutumar ubanka. Mun fita don ubanka. Ba wannan dalilin. Ba wannan dalilin. Me muke ciki?
Menene za ka ci gaba da yi?
Me muke ciki?
Za ka ci gaba.
Me muke ciki da kai?
Za ka ci gaba.
Duk wani abu naka ka goge shi ga bidiyo. Duk wani abu biyu buɗe ta. Buɗe ta.
Buɗe ka goge.
Mu yi ba magana ran nan kana gaya mana magana mara daɗi.
Wallahi.
Wallahi wallahi yau sai na wulaƙanta ka a garin nan akan wannan abu.
Ya haƙuri dan Allah Umar.
Wallahi.
Mu kan titi za mu bi da kai fa muna saboda ka riga ka
Wallahi sai mu wulaƙanta ka dukkan nan gaguwar Maryam duk da muka shiga anguwar da saboda rashin mutunci ba abin da ba a kallon mu akai.
Wallahi Kallon mu shi ake yi.
Ba wani abin da ba a kallon mu akai.
Wallahi sai dai a kalle mu kawai a shiru. Amma duk abin da kake yi a gaya mu.
Waye kai?
Wallahi ba zan ƙara ba.
Ƙarya kake yi.
Yana kabari wallahi ba zan ƙara ba.
Wallahi ƙarya kake yi.
Wallahi ka zo nawa ana maka wannan abu.
Kai, kai, wannan
Wallahi ba zan ƙara ba.
A bashi waya yayi bidiyo, ni na daina wannan iskancin.
Wallahi ba zan ƙara ba.
A bashi ya shiga TikTok ɗin shi.
ba kana yin bidiyo ba.
Yana yin bidiyo.
Yauwa.
Ya bashi waya ya shiga bidiyon shi ya shiga TikTok.
Za ka koma gidan kallon ƙwallo?
Kana gidan
Ai ban
Ya sayar da wani abu ba sai ya nema sana'a ba.
wani irin wulaƙanci ne?
Musa ya magana ya ce wallahi zan Yaushe za ka Yana neman ma zan tafi wallahi.
Mutanen da suke tafiya Turai suna samun kuɗi da su buɗe irin wannan wurin. Kai kuma an baka me naka sai ka tafi.
Yaushe Musa ya ma magana ce ka tafi? Shekaran jiya mun magana.
Miliyan nawa ka gada gurin babanka?
A'a, to ai kiran Musa za mu. Ya ka kira shi wallahi tallahi zan tafi in ya daina.
Ga waɗanda ba su san waye Yahaya Y America ba, wannan ba shine farau na mugun aikinsa a social media ba. Gabanin haka, watanni masu yawa da suka gabata, na ci karo da bidiyon sa shi da wata mace suna yin live stream, suna yin batsa da cikin dare.
Duniya tana sauraron su kamar ka ce ba 'ya'yan musulmai ba ne.
Da zarawa.
Sosai ma yana yi wallahi sosai.
Har makogwaro za ki ga yana kaiwa.
Sosai.
To a jacuzzi din ta ya aka ciki kwanciya ko dafawa kuke ko a tsaye ko yaya aka kai aka ci a jacuzzi?
Na?
Ya aka yi sai dan yi mana bayanin irin cin jacuzzi yanda aka ci a jacuzzi.
To ka dai sani ko me dai sai an fara lashe-lashe tanɗe-tanɗe kafin a ci ko?
Tabbas.
To bayan mun gama? Ko fita baya ne ma? Ba wai baya nan irin goho?
Eh.
Yawa. Ka san ya fi kaiwa.
Har maƙogwaro.
Ka je sha wuya.
Su san me suke ciki.
Yaushe za a fara postin motocin ne?
Immediately muna da kanne masu yin haka, za mu sa shi ya fara yi. Mun biyo da shi ta Allah ta Annabi ta to kuma ba zai yiwu ba. So kai musa kai ma mutanen ka magana.
Ku ni Maryam, dan Allah dan Annabi, da yau na daina wannan laifin.
Gaya musu ga daga baya yi.
Tana ji tana
Yawa kina ji kwato wallahi hayakan jama'a yake da shi yanzu aka dai daga asibiti wallahi.
Bara ku sani.
Ku sani duk wanda ya tarayya da haya ya sani. Allah ya shirye ku.
Kusan gabaki ɗaya mutane sun nuna farin cikin su da abin da ya faru da wannan shaidanin mutum mai suna Yahaya Wai America, tare da yi masa fatan shari'a game da jinjina ga 'yan uwansa waɗanda suka aikata masa abin da suka aikata masa. Da fatan hakan zai zama darasi ga sauran dangi su riƙa wa 'yan uwansu irin wannan hukuncin idan sun kama su da aikata irin waɗannan laifukan. Hakan zai rage ɓanna a cikin al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana, duk da mu ba a san fuskar mu, duk da ba a san fuskar mu akan TikTok ba. Ba a san fuskar mu akan TikTok ba. Sunana Haruna ya Ukura. Ni dan uwa ne ga wani, tunda ku kuna TikTok, ni dan uwa ne ga wani Yahaya ya Ukura wanda ake ce mai Y America, wanda yake batsan nan, yake hada iskanci, yake iskanci. A matsayina na yayan shi da kuma sauran ƴan uwan shi da sa hannun sauran ƴan uwan sa, ba ma cikin wannan iskanci da yake yi. Mun fito daga cikin gida, babban gida, wanda suka sani sun sani babu abin da mahaifinmu ya rage mu da shi. Duk wani abu da zai bashi, ba talauci ya sa shi yake wannan abun ba. Babu abin da mahaifin shi bai mai ba yana tsaye, babu abin da mahaifin shi da ya mutu bai ban mishi ba. Gida ne da mota da kuɗi duka ya ban mishi. Ya zaɓi tsarin ya ci mana mutunci, ya ciwo mahaifinmu da yake kwance. In kun san waye waye America, ga fuskar shi nan, dago fuskar ka dan ubanka, dago fuskar ka. A matsayin mu na yayyen shi, kuma a matsayin mu na magabatansa wanda muke da haƙƙi a kansa, mu ba ma tare da shi, kuma duk wani cin mutunci da yake mana yau mun ci mai mutunci, iya cin mutunci, kuma yana da magana da zai gaya muku yanzu. Why America mai wannan iskanci na TikTok. Saboda haka gashi abin da zai gaya muku. Bismillah. Dan uban kai magana.
Ina so in ba ku haƙuri ƴan uwana da ko abokan arziki da mutanen gari gaba
da duk ƴan iskan karuwan da kake mu'amala da su.
Da dukkan ƴan iskan da nake mu'amala da su, karuwan da nake mu'amala da su.
Yawa.
Ina so in ba kowa haƙuri akan abin da nake yi wanda bai kyauta ba. Dan Allah ya annabi kowa ya yi haƙuri. Kowa ya yi haƙuri.
Kuma mahaifinka ba abin da bai ban maka ba, har ya mutu baka taɓa wannan abin ba.
Har ya mutu ban taɓa.
Mu ƴan uwanka ba abin da ba ma maka.
Tabbas haka ne.
Umari magana.
Ok, to mu dai gaskiya abin da wannan yaro yake yi, ni na ma yi kama da shi. Ana ta cewa ni ne, ni ne, ni kuma gashi yana tsakata mun suna. To insha Allah abu ya zo ƙarshe dai, komai da komai yanzu. Insha Allah abu komai da komai ya zo ƙarshe insha Allah. Yawa.
Sadiq, bismillah.
Eh, sunana Abubakar ya Uba. Ni yaya ne ga wannan yaro da yake wannan shiritar. Kuma mu ba ma goyon bayan wannan abu da yake yi, kuma mun ɗauki mataki daga yau. Mun sa kafan wando ɗaya da shi. Idan bai daina wannan abin da yake ba, to mun ji ɗaukan mataki a kansa kenan. Saboda haka in bai daina ba, mun sa kafan wando ɗaya da shi.
Idan ka bi gidan Kana ɗaukan musu motocin su, za a dinga zuwa wurinka ana siya.
Babban mataki muka ɗauka.
Kai bayani Ali.
A ai ba ma sai na yi bayani ba. Hello, hello Haidar.
So shikenan jama'a, da Allah, a matsayinmu na yayyen Yahaya ya Ukura, ni suna na Haruna ya Ukura. So don Allah don Annabi, don Allah mutane, kar laifin mutum ɗaya ya sa a dinga kallon mu duk da wa'annan abubuwa. Da Allah ina muku fatan alheri. Salamu alaikum.
Ba shakka ɗaukar mataki daga cikin gida daga ɓangaren iyaye da 'yan uwa shine mataki na farko wanda zai daƙile irin waɗannan miyagun ayyukan waɗanda suke gayyato bala'i a cikin al'umma. Sai dai hukuma ita ce kan gaba wajen daƙile irin waɗannan ayyuka, domin akwai waɗanda ba su da mafaɗi a cikin gida, sun fi ƙarfin iyayensu, wasu ma ba haifaffu ba ne, ina nufin ba waɗanda aka haifa ta hanyar aure ba ne. Yayin da wani ma kwata-kwata bai san iyayensa ba, kawai ya samu waya ne ya shiga social media yana yin abin da ya ga dama, domin wani ita ce kaɗai damar da ya samu ta inda zai huce haushin da ya tsinci kansa na bai san suwaye danginsa ba. Hakan ce ta sa tun a baya malaman addinin musulunci ke ta kira ga hukuma da ta ɗauki mataki akan masu yatsa a social media. Misali, shahararren malamin addinin musulunci Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo ya yi kira ga gwamnati da ta ɗauki tsauraran matakai akan masu yaɗa batsa a social media.
Ci gaba da kira ga hukumomi da wanda duk abin ya shafa kan irin yadda al'ummar mu take taɓarɓarewa, take lalacewa a cikin kafafen sada zumunci na zamani. Abin ya wuce duk yadda mutum yake zato. An wayi gari in zaka shiga kowane iri daga ciki, Facebook zaka shiga, TikTok zaka shiga, Instagram zaka shiga, kaza zaka shiga, duk yadda kai da tsantseni sai kaga alfasha kuma daga 'ya'yanmu maza da mata. Har akwai shahararru, fitinannu, sanannu da kai ka ce a jeji suke rayuwa, ba su da iyaye, ba su da 'yan uwa. Abin ya kai fitsara, ta kai fitsara. A wannan bigire nake ƙara jaddadawa zuwa ga 'yan majalisarmu na wannan jiha mai albarka, idan akwai doka da ta sanya a dinga kama masu irin wannan ana hukunta su, to a ƙarfafa ta. In babu kuma, wajibi ne ku yi. Wajibi ne a zauna a samar da doka da duk wanda ya fito kafar yada labarai yana ma'ana batsa batsa kalma, kaga saurayi da budurwa suna rawa, suna nuna al'auransu, yana taɓa min nan, tana taɓa min nan, haka zaka ga ana yaɗa shi. To ku zauna ku yi doka, tunda tsarin mulki ya ce ana kama mutum ne in ya karya doka irin wanda aka rubuta. To a samar da doka, in kuma akwai ta a ƙarfafa ta. Mu ji muryoyinku a ko'ina. Ina wakilanmu na ƙananan hukumomi waɗanda su ne suke zama suke yin doka? To ku yi doka akan wannan. In akwai, ku ƙara ƙarfafa ta, ku fito da ita fili. Duk wanda zai zo yana rawa ta batsa, ko yana waƙar batsa, ko yana magana ta batsa, a kama shi a hukunta shi. Wani zai ce to ai sai su koma wani state, sai su koma wata jiha. Ai akwai wani abu guda ɗaya: man sanna fil islami sunnatan hasana. Manzo Allah ce duk wanda ya buɗe hanya mai kyau a musulunci, hanya ce ga ta mai kyau an batta, ya zo ya buɗe, to Allah zai bashi ladan wanda duk ya aiki da ita. Idan nan Kano muka yi, to wallahi ko shakka bana yi, Jigawa za a yi, Katsina za a yi, Zamfara za a yi, Sokoto za a yi, duk jihohin nan na arewa za su yi, domin suna kwaikwayo daga gare mu. Da haka idan muka yi ƙofa alkhairi ce muka buɗe, sai dai su tafi can ƙasashen arna su zauna, wannan kuma ba mu da iko a kai. Amma ya za mu zauna, mazanmu da matanmu da malamanmu da shugabanninmu? Muna da sarakuna na yanka, muna da hakimai, muna da dagaci, muna da masu unguwanni, muna da malamai, amma yara su dinga fitsara. Kaga ma'ana yarinya tana alfasha, tana banna, amma kowa ya shiru. Me za mu je mu gaya wa Allah? Ina shugabanninmu? Da haka a sanya doka, ba za su yi wahalar nemowa ba. A satin nan wani yaro ya yi da wata yarinya suka yi rawa ta batsa, ana tura Hizba sun kamo yaron. Ai ba ɓoyayyu ba ne, sai dai abin takaici ya kamata a ce abin da suka yi masa ya fi wannan. Ai waɗannan an kamo a kai shi gurin alkali, ko bulala ce alkali ya sa a yi masa. Bai kamata ku kamo shi ba kurin ya zai ana shaka da ka ƙara ka kiyaye, ba zai ji ba. Inna Allah yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil qur'an. Wani sa'in da mulki ake danna mutane, da aya da hadisi ba sa dannuwa. Da haka sai a mika shi gurin alkali, sai alkali ya mai bulala, kowa ya gani, a sanya duniya ta gani me yayi. Shine yaron nan da yayi rawa, da yayi rawa ta batsa ta rashin mutunci, a kamo yarinya a mata bulala. In ya so bulala 20, bulala 30, a mai ta'aziri, gobe zai kara ba. Amma an kama mutum an ce ka daina, in kaza da shi kenan an sake shi, gobe ma zai kara yi. Kuma muna tini abin da lauyoyinmu suka yi da ma'ana alƙalanmu masu kishin addini na ba da odar jami'an tsaro suka faɗi wasu fitattu fitsararru a kamo su a titsiye su. Wannan yana da kyau, wajibi ne.
A matsayinka na jami'in tsaro da kake da haƙƙi kai wannan, addininka za ka taimaka. Me ya amfanin aikinka in ba za ka taimaki addininka ba? Ya kamata a fito a yi wannan. Ai matakin da muke a baya kafin ma a ce me ya kamata mu yi wannan. In kana da ya ko ɗa da ya gagare ka yana wannan, ka hana ya ƙi hannuwa, kama shi dan kawo hukuma. Ka ce ni mahaifinsa ne, ko ni yayan shi ne, ko ni ɗan uwan shi ne wanda nake kula da lamarin shi, ya ƙi ya daina kaza da kaza, a hukunta shi. Amma sai mu zauna mutane su tafi tsara da baɗala, ana gani ana yaɗawa cikin gidaje, saboda abin ya shiga ko ina, dan waya ta zan musiba, kowa yana da ita. Da haka kuma ta nan ake yaɗa irin wannan lamari. To da haka ina kira zuwa ga hukumar Hizba ta ƙara ƙaimi, ta ƙara ƙaimi, tana yi, ba ma rena abin da take, amma ta ƙara. Kuma duk wanda ta kamo ta mai hukunci mai tsanani da yawon mu al'umman musulmi mun yarda ai mai bulala, in ta kama a ribe shi, a bashi aiki mai wahala, ta yadda gobe zai zo yi wannan fitsara ba. Sai ka ji wajen rashin kunya sun fito kafafen yaɗa labarai suna cewa ai mu ba ma ɓata tarbiyya, ai tarbiyya a gida take lalacewa. Me yasa Allah ya ce ai wa'azi? Ai Allah ya ce ai wa'azi duk da ya ce mai tarbiyyar, saboda in aka bari haka za ka yi tarbiyyar a gida wani ya ɓata ma a titi. Sai Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Amma sai ka ji nan fitsara a gidan rediyo, a kababan sada wata ya ce ai ma lalata tarbiyya, duk wanda ya lalace dama a gidansa ya lalace. Wato yana ganin abin da yake bai da wani tasiri a cikin al'umma, saboda ya rena al'umma kuma an zira ido ana akai ana kallo. Sannan jami'an tsaronmu wajibi ne ku ƙara ɗamara, wajibi ne an kawo muku irin wannan abu ku daina sakaci da shi. Abu ne da mutum zai samu lahira, zai samu alheri a gurin Allah, amma aka abu ai shiru ko a ninke ko a dinga tsoro, to wannan babu alkhairi a ciki. Sannan kuma iyaye mazanmu da matanmu wajibi sai mun tsaya mun gani waɗannan yaran da suke abin duk ƴaƴanmu ne, duk ƙannanmu ne, duk a cikinmu suke. Zaka ji dukkansu suna amsa sunan musulmi, amma kuma ina iyayen? Ina iyayen? Ka ji wai saurayi da budurwa suna hira batsa, suna saki hira abinda suka aikata da ba wanda ya sani. Manzo Allah ce duk al'umma ta za su samu rangwame banda masu bayyana sako. Masu bayyana sabo wanda zai sabo a ɓoye yazo yana fitarwa, haka zaka ji sun saki, saboda sun san ba abin da za a yi. Ina iyayensu? Ina iyayensu? In irin waɗannan iyaye ba za su ɗau mataki ba, ya kamata mu tsangwame su, mu ƙaurace musu, dan su ma sun taimaka wajen sako. Amma an muka ga uba ya jajirce, wa ya jajirce, malami ya jajirce, to mun san kuma yanzu abin ya fi ƙarfin sa, sai mu taru gaba ɗaya mu murƙushe mai ɓanna. Manzo Allah ya ce mutane in suka ga azzalimi ko mai ɓanna ba su hana shi ba, to dab suke da Allah ya gama su da hukuma gaba ɗaya. Sannan ya ku waɗannan matasa mazan ku da mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani duk abin da kuke yi rana za ta ƙare. Ga misali Allah yana ta buga mana a cikin ku, dama mutuwa tana kan kowa, amma kuna gani yadda ƴan cikin ku ba sa tunanin mutuwa, fab ɗaya sai mutum ya zo ya mutu. To da fa ya mutu shikenan, shegantaka ta ƙare, aiki ya ƙare, rana a cikin kabari zai kwana, ga duhu, ga matsi, ga zafi, da duk wani abu. Ko waɗannan aka bakka da su a kabari, duhun kabari, zafin kabari, sannan matsi na cikin kabari, ko iya wannan aka ban mutum da su, ba wata azaba ta ishe mutum musiba da azaba. To balantana kuma abubuwan da za su biyo baya. To ku tuna za ku mutu, za a sanya ku kabari, kuma Allah zai tashi ku, kuma sai Allah ya hisabi akan wannan abin da kuka yi. Sannan wannan banna da kuka bari, yadda malami mai aikin alkhairi ya mutu bayan shi yana samun lada, kuma haka za a ci gaba da rubuta muku zunubi. Ka mutu ka bar maganganun batsa, ka bar ayyukan batsa, ka bar abubuwa munana a cikin al'umma ana yadawa, kai kuma ana kama ka da wannan zunubi. Da haka ku ji tsoron Allah.
Ba wannan ne kaɗai saƙon da ya aika wa gwamnati ba, kuma ma dai malam ɗin ya ƙara tsokaci a wata huɗubar game da mata masu bayyana tsaraici da rairayin iskanci a social media, tare da kira ga hukuma da ta ɗauki mataki a kansu.
Da waɗannan kababe sai ka ga budurwa, wani lokaci ma mata aure, ta sanya matsatsin kaya, kayan da suke bayyana dukkan surarta da al'aurarta, ta bayyana, ta fito da duk wani abu na surarta na jikinta, ta sanya tana yin rawa, tana ma'ana rangwada a gaban wannan kyamara, tana yaɗa wa mutane, kuma ta ɗora akan waɗannan kababen sadarwa. Sai ka gan shi ma'ana yana yaɗuwa ko ina. Ina kunya take, ina kamewa, ina abin da aka san 'ya'yan musulmi da shi, Na kamewa da kunya. Mai yin wannan aiki ina take da faɗin Allah maɗaukakin sarki, ya kai wannan annabi. Allah ya ce wa manzon shi annabi, ya ce ya kai wannan annabi, qul li azwajik, da yawa matanka na aure, wa banatika, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin, da matan mu'minai. Me za ga ya musu? Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusanto da ma'ana hijabansu, su rufe ma'ana kayansu, su rufe adansu, su sanya hijabi, su suturtar jikinsu. Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Idan sun yi wannan za a gane su, ba za a cutar da su ba. Domin da an ga wannan an ga kamammiya mai mutunci mai daraja, sai Allah ya kawan mata da cutarwa. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Wannan fa umarni ne na Allah yake yar uwa. Allah ne yake ba annabinsa umarni ya gaya wa matan shi da ƴaƴan shi, ke ma aka sanya ki cikin wannan layin. Aka ce da matan mu'minai gaba ɗaya ga abin da za ku yi don ku bambanta daga ayyukan matan jahiliya, don ku bambanta daga ayyukan bayi. Domin a lokacin jahiliya in ka ga mace tana yawo ba sitira ba kamun kai, to baiwa ce. Amma mace ya kowane irin ma'ana mataki take kai na addini, tana ɓoye jikinta ne, tana suturta jikinta ne. Har ma in makoci ya taho sai ta kauce, ba fa addini a lokacin. To Allah ya ce matan mumine ku yi irin wannan aiki, ku suturta jikinku, sai ya sa ku bambanta daga matan jahiliya. To wadda za ta zo ta sanya ma'ana kyamara tana ɗaukan kanta tana rawa, ko tana juyi, tana rangwada, tana fito da mafatin nata, tana fito da duk abubuwanta na surorin jikinta, ina take da wannan umarni da Allah ya bayar? Kuma har a samu wasu daga cikin jahilai suna cewa wai ina ruwan mutane da waɗannan, ai mutum rayuwar shi yake, personal ce, personal life nashi ne, ina ruwanka da wannan? Ai jahilci ne da bata. Ai sako in aka yi to wajibi ne akan duk wanda zai iya ya hana. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Manzo Allah ce duk wanda ya ga abin ki a cikin ku, kowa an ba shi dama, sai dai ga mataki, in wanda zai iya da hannunsa ne ya hana, in ba zai iya ba ya fi ƙarfi, ba zai iya sa hannu ya hana ba, yayi wa'azi, ya tunatar, ya faɗakar, ya faɗa. In duk an kai wannan matakin to ya kyamaci abin a zuciyarsa, ya ji cewa wannan abin ba kyau kuma na kyamaci wannan.
To sai dai yayin da wasu malamai ke kira ga hukuma da ta samar da doka ga 'yan social media, wasu malaman na ganin dokar ba za ta takaita akan 'yan social media ba har sai ta hada da wasu malamai. Kasancewa daga cikin malamai akwai waɗanda suke yaɗa batsa da sunan wa'azi, musamman malamai mata. Dole ne mace mai wa'azi ta yi shigar da ta dace a matsayinta na matar aure ta yadda ba za a ga tsiraicinta ba. Haka zalika kada ta yi amfani da wasu lafazza waɗanda za su iya motsa sha'awa ko su janyo fitina tsakanin al'umma. Daga cikin waɗannan malamai akwai Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibi a wajen Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Kamar yadda shi kansa Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya sha yin maganganu akan mata masu wa'azi makamantan haka.
Malama ce ta yi min test, take cewa wallahi ta gode wa Allah kuma ta gode saboda wallahi ta ce ita bata san dawabit wanda shari'a suka tsara akan yadda mata suke wa'azi ba. Mun yi magana akan cewa mata suna yin wa'azi na TikTok da WhatsApp da Facebook da Instagram da ake yadawa, waɗannan abubuwan ba su inganta ba shari'ar musulunci. Akwai dawabi da muwasafan da ake so mace ta zauna akai. Idan mace za ta zo ta karantar da fikihu, ta karantar da hadisi, ta karantar da tafsiri, ya halatta, amma ta rufe jikinta gaba ɗaya in dai za a mene, in za a ɗauke ta. Kamar yadda Sunna TV suke ɗaukan su, ki sa niƙabi ba a ga fuskan ki ba. Albani TV suke ɗaukan su, ki sa niƙabi ba tare da an ga fuskan ki ba. Manara TV suke ɗaukan su, ki sa niƙabi ba tare da an ga fuskan ki ba. To ita da ta ji da ke gaskiya take nema ta ɗauka, kuma ta ce wallahi za ta gyara ita. Insha Allah ba wani karatu da za ta sake yin sa face sai ta saka niƙabinta, ta saka mene? Ta saka kuma safa a hannunta. Dan yana cikin isharar da na musu cewa su nemi safa, su nemi me? Niqabi su dinga sawa. Kaga ita wannan gaskiya take nema. Ana haka sai wata ta sako kai. Can da yamma wata cikin malamai masu da'awan sai ta kira. Ta kira, dama al'ada na ne idan mace ta kira zan tambaye ta cewa shin kina da miji? In kina da miji, mijinki ya san kin kira ni ko kuma yaya? Sai ta ce eh. Sai da ta nemi umarninsa, na ce to menene magananki? Na zata wani tambaya za ta yi. Sai take cewa eh, ta ji program wanda na yi dangane da mata masu da'awa. Sai na ce mata eh.
Kina da ƙarin bayani ne ko kina da inkari? Sai ta ce eh, akwai abubuwan da take so ta faɗa. Na ce to bismillah. Amma tun da na fara karatu na, duk abin da na karanta na san inda yake, kuma na faɗi inda yake. Na faɗi fatawan Albani, na faɗi fatawan Bin Baz, na faɗi fatawan Usaimin, kuma karantawa na yi. So duk abin da zaki faɗa min yanzu fa sai dai ki karanta. Saboda sharaɗi na ne, ba na zuwa in je ni in ɓata lokaci, idanu na ciwo kusan kullum, in je in zauna in yi researching, in zo in yi karatu kawai a banza a molan kakana ɗan iskan titi, kawai ka zo ka rusa abin da na faɗa. Bai yiwuwa wannan, ba na da wannan manhajin ne. Dole idan dai za ka rusa abin da na faɗa, sai dai ka rusa da ilimi, amma ba zan saurare ka kamar maganar banza ba. Sai ta ce eh, a'a, ba ta da dai wani magana daga cikin malamai. Na ce to baki da abin da zaki faɗa. In dai baki da magana daga cikin wani cikin magabata a wannan zamanin, to baki da abin da zaki faɗa mu. Sai na ce a ai a ka'ida na ilimi akwai abubuwan da mutum yana da fahimtar sa. Na ce to ke baki kai ke faɗi fahimtar kin ba, makanul lishihad ne, ke kuma baki kai ba. Manzo Allah ya ce man shahada fa asaba falahu ajran wa man shahada fa akada falahu ajrun wahid. Wanda ya ishihadi yayi kuskure yana da mene? Yana da lada ɗaya. Wanda ya ishihadi ya dace da daidai da lada biyu. Ke kuma baki da ilimin kaiwa ishihadi, baki kai ba, baki kai ba. Tunda baki san binciken mani'ina akan haka ba da mujizin ba, wallahi baki kai makanin ishihad ba. Sai ta ce eh, gaskiya kan dai. Na ce to menene abin da kike so ke inkari akai? Batu ne akan buɗe fuska. Na ce eh, na yi magana akan buɗe fuska. Bai halatta wata mace ta buɗe fuskanta a social media, saboda duniya ne take kallanta. Mafsada ɗin da yake cikin sa yafi me? Yafi alherorinsa. Kuma na ce ina nan akan bakana daga yanzu har zuwa in mutu. Ban ga inda mutum wani malami zai fito ya halatta wa mata sai da kayan mata a cikin TikTok ba. Ban ga inda wani malami a ƙasar nan zai fito ya ce ya halatta a koya wa matanmu kwanciyan aure a TikTok ana yaɗawa ba. Mata mace fuskanta a buɗe wata na koya wa mata yadda za su mene, yadda za su zauna tare da mazajen su ba. Wannan koyar da alfasha ne. Ɓuya ne bayan karuwanci da sunan addini wannan. Ɓuya bayan karuwanci ne da sunan addini. Ki fito fiskanki a buɗe kina cewa ga yadda mace za ta tsotsi bakin mijinta, duniya tana kallon ki a TikTok, a WhatsApp, a Facebook. Wannan ki ce wai addini ne, ta ina? Maguzanci ne. Wannan maguzanci ne. Maguzanci ne wannan ba addini ba ne. Wannan tsantsagwariyar rashin tarbiyya ne a matsayin ki na matan aure. Yawa. Na mata raga-raga a lokacin. Daga baya sai ta bugo, to da Allah dai a yi haƙuri, insha Allah ta'ala za su gyara. Na ce a to ya rage naki kuma wannan. Yawa. Saboda bayan ga inda mutum zai makale da dalili na cewa wai ka fito ka halatta wa mata wannan iskancin da suke yi a cikin TikTok, wai da sunan koya wa mata yadda za a zauna zaman aure ba. Wannan iskanci ne wannan. Ya da alfasha ne wannan. ‘Yan mata yara masu tasowa suna kallo yadda ake yin yadda ake koyar da iskanci wai da sunan addini. A zo a cikin masallaci mace wai a tara mata mata, wai ta zo tana magana akan cewa ga yadda za a yi kwanciyar aure. A gefe guda ta gama, babu wani wa'azi wanda za ta yi face sai ta fito ta yi bayani akan cewa wance matar aure ne an kama ta tana zina tare da direbanta, wance kuma an kama ta tana maɗugo tare da mene, tare da kishiyarta ko da ƴar kishiyarta. Duk wa matan da ba su san ma'anan maɗugo ba, ba su san yadda za a yi wannan barnan ba, tana koya musu wai da sunan wa'azi kuma a masallaci da sunan addini. Wannan shine addini? Wannan shine addini? A anti a'lamu amillah? Kin fi Allah sani ne? Kin fi Allah sani? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da zaki yi, ki ji tsoron Allah. Ba hana ki je ki wa'azin ki ba. Wa'azin mata, malaman da suke da fahimta irin su Imam al-Khattabi na cewa dukkanin nassin da ya zo akan nuni akan namiji to yana nuni akan mace ne. Ballighu anni walau aya, akwai mata akai, amma dole ki bi da wamid shar'iyya. Na farko, ki nemi niqabi ki rufe fuskanki. Na biyu, ki sa sos a hannunki. Na uku, shari'a bata baki dama ki zo kina maganan al'auran mata da abin da ya shafi al'auran namiji da sunan ke kina koyar da zaman aure ba. A social media duniya tana kallon ki. A satellite ko kuma abin da ya shafi wato ainihin harkar social media, wannan bai halatta ba. Ta ina kika samu halaccin wannan?
Malaman ƙarshen zamani, malaman duniya ko fasikan duniya, fajiran duniya, ba malama ba, me yaɗa barna da sunan addini. Da haka ko ku bari mata masu irin wannan. Sai da na karanta mas'alan, na karanta fahimtar malaman sunna, kuma na ɗauko magana hatta malaman sufaye na Tijjaniya, Shehu Inyas, sai da ya bayani akan wannan, saboda akwai mata yan Tijjaniya wayanda suke yawo a wannan TikTok din suna yaɗa barna da sunan addini. Mace ta fito abin da ya shafi kirjinta a buɗe, wai tana kiran mata, wai tana musu wa'azi, in ba jahilci da jakanci ba, da sunan addini. Kuma muna kallon ku saboda muna jin tsoron ku ko me? Eh, saboda haka dole ne a faɗa wa duniya gaskiya. Mu zagi mun riga mun saba da shi, duk wanda ma za ka yi a banza za ka yi shi, ya riga ya zamo jikinmu shine. Amma gaskiya wallahi idan ta zo sai mun gaya maka, ko da ka nitse a ƙasa ko ba zai ma daɗi ba sai mun faɗa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Da haka gidajen TV da suke ebo irin waɗannan kwashi kwarwaɗin mata da sunan addini, fasikan mata fajirai masu koyar da fasikanci da yaɗa barna a cikin mata wai da sunan addini, wallahi ku shata musu layi. Yawa. Ba daidai bane gidan TV ta je ta ɗauko wata fasikar mace wai tana koyar da mata wai da sunan addini, wai tana koyar musu yadda mata za su tsotsi bakin mazajensu. Wannan fajirci ne, wannan maguzanci ne wannan da sunan addini. Kuma a gaya miki ke kina da bakin hujja ko? To bismillah, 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 bismillah. Haka ina nan akan fahimta ta, in kuma malamin ki shine wanda ya turo ki, to bismillah. Yawa, ke dai kina mace, baki da bakin da zamu yi jayayya da ke, amma malamin ke fito ya zo ya yi magana, ya ce shi ya turo ki, ki zo ki kara cewa ku ci gaba da tallan kayan mata da wannan wa'azin fasikancin da sunan addini a masallatayyan mutane. Mace dan fajirci ta kama hanya daga Bauchi wata tafi Maiduguri yin wa'azi, ta je ta dinga yaɗa barna, ta koyar da mata cewa ya kamata su yi maɗigo da junansu wai da sunan addini, kuma a cikin masallaci kuna zaune ko kuna kallo, malamai suna kallon abin, ku fito ku takawa abin burki kun ki. Barna yana ta yawo a cikin mutane, gashi nan ana kallo. Mace ta tashi daga nan Bauchi ta tafi Kaduna ta je wa'azi, waye aike ki? Asali wa'azi aka saki ko ki zaman aurenki? Duk wa'azin ke takaita a garin ku mana, dole sai kin je wani gari ne. Saboda haka muna zamani ne na jama'a suna kin gaskiya. Yawa, kuma sai dai idan Allah bai ranta mana rai ba, ko zaka mutu sai mun faɗa maka. Yawa, ba mu neman ci a wajenka, ba mu neman sha a wajenka, amma wallahi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.